Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin na Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin Shin So Ɗaya Ne, wallafar Hafsat Hafnan. Gwaggo Ladidi ita ce ta soma nata bayanin da cewa, wato sai ka yarda da kaddara mai kyau ko mara kyau, ka yarda da cewa dukkan abin da ya same ka daga Allah ne, sannan ne zaka zama mumini mai imani. To ni kam na ce idan har komai ya zamana daga Allah ne, mai kyau ko mara kyau, mai daɗi da mara daɗi, kuka da dariya, samu da kuma rashi, nasara da kuma akasanta, to ko komai abin godewa ne, abin karɓa ne, sannan kuma abin alfahari ne. Sai mu amshe shi, mu yi farin ciki, mu yi godiya ga Allah, sai mu amsa kiran Allah Subhanahu wata'ala da manzansa, mu yi haƙuri, mu kuma sallama, mu kuma miƙa dukkan lamuranmu ga Allah madaukakin sarki. Ya Allah, ka ba mu ikon cinye dukkan wata jarrabawa da za ka yi mana, da wanda kake mana, da kuma wanda ka yi mana. Ka taimake mu kar mu faɗi jarrabawar mu don alfarmar gwaninka annabin rahama. Gabaki ɗaya kowa ya amsa da sallallahu alaihi wasallam. A hankali Mubin ya buɗe baki ya soma magana. Abba, wai duk menene ya kawo wannan tunatarwar ne? Ku faɗa min, ko wani nawa ne ya rasu, shine kuke tunanin idan har kuka gaya min to ina iya tada hankali na? Shine kuka yi tunanin gara ku soma da yi min tunatarwa, ya Mahabur ne ko kuwa Zara ta? Babu wanda bai ji gabansa ya faɗi ba, jin kai tsaye ya ambaci sunayensu, shiru aka yi na tsawon wani lokaci, shi kuwa ya baza kunnuwa yana bin kowa da kallo ɗaya bayan ɗaya. Yana mai jiran ya ji wani ya buɗi baki ya bashi amsan tambayarsa. Rintsa idanuwansa yayi yana mai tunano abin da Hanan ta gaya masa ɗazu. Maganar tata ce take masa kuwa a kunne, ji yake yi kamar yanzu take masa maganar, tana faɗin, haba mijin Hauwa'u, yanzu har zuwa wannan lokacin baka cire Zara a ranka ba, a gani na ya kamata ka shafe ta cikin rayuwarka, saboda yanzu Zara ta yi maka nisa ba kaɗan ba. Kar dai hakan na nufin Zara ta jima da mutuwa shine ta gaya masa hakan. Ko dai dalilin da ya sa ɗan uwan nasa yake ta raina masa hankali kenan har kuma ya daina ɗaga kiransa, wai dan kada a tada masa hankali ko kuma ya shiga cikin wani hali. Muku a ɓangaren mu sai da muka soma biyawa gidanmu, muka ajiye akwatinmu, sannan muka kamo hanya zuwa family house. Sai da kawo Mahmud yayi da gaske kafin ya samu na shiga gidan. Ganin ransa ya soma ɓaci ne ya saka kawai na yi shahada muka shiga ciki. Gabana ne ya hau dukan calugude a lokacin da muka kusanto ƙofar shiga. Cak na tsaya na ƙi yin gaba, haka kuma na ƙi baya. Muhammad ne ya juyo yana dubana ya ce, Zara, ya kuma haka? Na ce masa, mai dear, wallahi ban shirya kallon Mubin ba. Idan na shiga in ce masa me? Ni matar wansa ce, wallahi ba zan iya ba. A zuciya ya ce, shikenan Fadima, tunda ban isa na saka kiki yi abu ba, babu damuwa, kina iya yin dukkan abin da ranki ke so. Ya shige ciki abinsa ya bar ta nan tsaye. Da hanzari na take masa baya. A daidai lokacin kuma Mubin ya buɗe idanuwansa yana faɗin, wallahi Fadima, Zara ta tana nan a raye, bata mutu ba. Kowa ya bi shi da kallon mamaki jin furucin da ya fito daga bakinsa. Jin shigowar mutane ne ya maida hankulansa ga ƙofar shigowa. Babu wanda bai ji gabansa ya tsananta faɗuwa ba a lokacin da kallonsu ya sauka akan halittun da suka shigo. Zumbur Mubin ya miƙe ya nufe su cike da farin ciki yake faɗin, ai na sani, wallahi na faɗa, Zara ta ba za ta taɓa tafiya ta bar ni ba yanzu. Rungumar Mahmud yayi yana murna ya ce, brother, an kira an faɗa maka na dawo, shine ka yi min wannan babban surprise ɗin ta hanyar kawo min Zara ta ko? Na gode sosai, amma me yasa ka daina ɗaga kira na idan na kira ka? Shi kuwa Mahmud wani irin ɗaci ne ya ji a ransa a lokacin da Mubin ya kira matarsa da zaransa. Ai yanzu Fadima ta sace shi shi kaɗai. Ya ce, brother, ka ce wani abu mana, wai me yasa kowa ya maida ni mahaukaci ne? Tun ɗazu nake ta tambaya amma kowa ya maida ni shashasha. Wai me ke faruwa ne da har ake ɓoye min? Cika shi yayi ya nufi Fadima wacce take tsaye a bayan Mahmud, dukkan ilahirin jikinta na rawa tamkar wacce ake kaɗawa gangi. Ya ce, Zarata, na san ke kaɗai ce zaki iya faɗa min abin da ke faruwa. Saboda irin son da kike min ba zai sa ki iya ɓoye min komai ba, saboda haka dan Allah ki faɗa min me ke faruwa. Baba ne ya taso ya kamo hannun Mubin ya mai da shi mazauninsa ya ce, Mubarak, zauna a yi magana ta fahimta. Ya dubi inda Mahmud ke tsaye ya ce, Mahmuda, kuma ku zo ku samu wuri ku zauna. Nan suka bi umarninsa. Baba ne ya gaya Mubarak cewar ai gashi gashi, bai bari ya ƙara she ba ya miƙe zumbur. Idanuwansa sun canja launi sun koma jajawur. Ya dubi inda Mahmud ke zaune ya ce, Mahmud, ka ci amana ta. Ashe dama komawar ka Zaria saboda ka samu kusanci da budurwata ne? Ashe dukkan wani taimakon da kake ta yi kirarin zaka yi min kanka kake ta yi wa?
Haba mana, shi yasa Jiddan Mubarak ta canja min kwata-kwata, idan muka yi waya bana gane kanta. Ko da na dawo ma kowa bai yi murnar dawowa ta ba. Sai ma tashin hankalin da na lura kowa ya shiga. A tunaninku ne Mubarak ban yadda da kaddara ba ne ko menene da har za a tara min mutane ana kuma yi min nasihu? To ku sani na yadda da kaddara, na yadda cewar abin da Allah ya rubuta cewar ba naka ba ne, to fa komin tsiya ba za ka taɓa samun sa ba. Ni tun farko ma da a ce ka nuna min cewar kana son Zara, to wallahi ina iya bar maka ita, saboda ni ma ina son naga kayi aure ya Mahmud. Shiru yayi jin wani irin azababban ciwon kan da ke neman masa sallama. Duk jikin kowa a wurin sai da yayi sanyi, masu hawaye na yi, masu shashsheka su ma ba a bar su a baya ba. Sosai Mahmud yayi da na sanin biye wa son zuciya. A hankali ya sawa magana da cewa, "Brother, hakika ban kyauta maka ba da na biye wa son zuciyata. Cin amana yana daga cikin halayen munafurci. Cin amana yana daga cikin abubuwan da suke tauye imanin mutum. Kuma cin amana yana daga cikin abubuwan da suke kaskantar da darajar mutum a wajen Allah. Kazalika cin amana yana sanya mutum yayi baƙin jini a cikin al'umma. Haka zalika cin amana yana zama sanadiyar dulmiyar da mutum a cikin wutar jahannama." Shi ko Mubarak ba zai iya jure ganin ɗan uwan nasa yana siffanta kansa da waɗannan zantukan ba. Da sauri ya isa inda Mahmud yake ya rungume shi na faɗin, "No brother, dan Allah ka yi shiru. Ka daina siffanta kanka da waɗannan zantukan naka da babu daɗin ji. Wallahi ni baka ci amana ta ba. Dama can haka Allah ya rubuta cewar kai ɗan mijin Fadima ne ba ni ba. Kawai ya tsara cewar ta sanadiyya ta ne za ku haɗe. Come on brother, wallahi ni na yadda da ƙaddara ta. Daɗi na a yanzu ka yi aure kamar yadda muka jima muna ta mafarkin faruwar hakan. Kuma ina mai tabbatar maka da cewa Fadima Zara will make a good home for you." Kamar haɗin baki kowa ya ɗauki tafi da hamdala ga Ubangiji. Ba su taɓa tunanin cewar komai zai zo musu da sauƙi haka ba. Sai gashi Mubin ya tabbatar da cewar shi ɗin cikakken mumini ne mai yadda da ƙaddara mai kyau da mara kyau. Baba ne ya sake nasiha mai ratsa zuciya da gangar jiki. Haka ma Gwaggo Ladidi da Mami da kuma Momi, kowa sai da ya tofa albarkacin bakinsa. Daga bisani aka nemi gafarar juna da kyau, sannan kowa ya watse. Washe gari sai da muka sake cimma Mubarak a gidansa. Da yake a ranar ya tattara iyalansa suka koma gidansu. Muka sake neman gafararsa da kyau, ya ce, "Haba mana yaya, wannan wani irin abu ne? Na ce maka wallahi ne baka yi min laifin komai ba. Haka Allah ya tsara abinsa tun filazal. Yanzu idan na yi wani tashin hankali, hakan na nufin ni ɗin ba cikakken mumini ba ne, tunda har na kasa yadda da ƙaddara ta. Ina son ka sanya a ranka cewar Fadima dama can ba tawa bace. Kila babu alkhairi a cikin aure na da ita. Da a ce na nace sai na aure ta, kila bayan auren masifu kala-kala su kunno kai. Don haka ni na ma yi farin ciki da ban aure ta ba. Kai ne alherinta, shi yasa Allah ya haɗa ku. Fata na yanzu Allah ya yaye min santa a cikin zuciyata." Haka muka baro gidan jikinmu a sanyaye. Kwanan mu 2 muka dawo Zaria. Bayan kwana biyun kuma Mahmud ya kai ni ganin gida. To a gaban Mahmud ɗin ne na fayyace musu dukkan abin da ya faru. Ikon Allah kenan. Dama haka Allah ya tsara abinsa. Allah ya daɗa baku zaman lafiya. Shine abin da Abba da Umma suka furta. Su Ash da Silida kuwa kowa mamaki yayi da farin ciki ganin komai ya zo da sauƙi, su ma suka ƙara yi mana addu'ar samun zaman lafiya. Bayan watanni 2 Hanan ta sauka lafiya tare da taimakon Mubarak. Da kanta ta haihu wannan karan lafiya ƙalau, saboda ba ƙaramin kulawa ce take samu a wannan cikin ba. Sa'annan kuma addu'a ba ta faɗuwa ƙasa. Allah ya karɓi koke-kokensu ya sanya ta ta sauka lafiya. Ƙatoton bebi mai ƙosasshiyar lafiya ta haifo. Yaro kamar Mubin ya yi kaki ya tofar. Ana yi gobe suna Mahmud ya kai ni Kano a family house na kwana. Washe gari da sassafe muka ɗunguma zuwa gidan suna. Su Umma sun min kara ba kaɗan ba, dan da ita da su Ash da su Lubuna da kuma Suhaima wanda lida ne ya bata izini suka zo. Ranar suna yaro ya ci sunan mahaifin su Mubin wato Mustapha, sai aka saka ya masa suna ana kiransa da Irfan. Bayan kwana 5 da yin suna, Hanan ta shirya ta tafi Maiduguri wajen iyayenta don kam ta daɗe bata je ba. Sai bayan 40 ta komo Kano. Bayan watanni 9 Allah ya sauke ni lafiya, ya yi min baiwar da ba kowace ‘ya mace yake bawa ba, wato haihuwar ‘ya'ya uku a take. Mahmud ya rasa inda zai saka kansa don murna. Tuni ya sa aka yada a gidajen rediyo da talabishin. Har kukan murna sai da ya yi, wai shi mai son ‘ya'ya kamar me. Sai gashi tashin farko Allah ya azurta shi da ‘yan uku, maza biyu da mace ɗaya. Mazan duka suna matuƙar kama ne da shi. Hasken fata ta ne kawai suka ɗauka, macen ne kawai take kama da ni kamar an tsaga kara an karya. Muhammad ya yi ɓarin naira sosai da kuma rarraba kyaututtuka a haihuwar 'yan uku. Ni kuwa kyautar wata sabuwar dalleliyar mota ce ya yi min.
Yanzu motoci na biyu kenan, ga tasa wacce ya bani, sannan kuma ga tawa da nake hawa a lokacin ina budurwa, wanda Abba ne ya sa aka kawo min ita a lokacin da muka dawo daga Kano sabo sabon amarci na. Ranar suna yara suka ci sunan Baba Mu'azzam, ana kiransa da Hassan. Ɗayan kuma sunan Abba na aka sanya masa, wato Sa'ad, ana kiransa da Hussein. Macen kuma aka sanya mata suna Zainab, wadda ake kiranta da Afra. Bayan suna na kira Ash na miƙa mata tsohuwar mota ta kyauta ko don zirga-zirgar makaranta. Har kuka sai da ta yi min da murna, tana ta godiya da kuma sanya wa 'yan uku na albarka. Rayuwa ta miƙa, Muhammad ma musamman ya samo min 'yan aikin da za su dinga kulawa da 'yan uku. Har makaranta suke bi na, sai su tsaya a waje har na fito daga lectures, sannan na karɓe su na ba su nono. Watannin su huɗu da haihuwa, amma idan ka gansu sai ka ce sun kai watanni 9 ne, saboda yadda suka yi bulbul da su da wani irin kyawu, saboda wadatacciyar kulawar da suke samu daga iyayen nasu da kakanninsu. Kai kowa ma dai yana son yan ukun nan, babu wanda zai gansu bai sha'awarsu ba. A ɓangaren Mubin kuwa tuni ya manta da batun wata Zara, dan Hanan ta zage damtse akan na da, tana nuna masa tsantsar soyayya da kuma kulawa wanda ya zarce na da. Wani irin soyayya ce yake yi wa Hauwa'u Jidda a yanzu, wanda ko kaɗan bai ji hakan ba a lokacin da yake tare da Zara. A nan ne ya gane ya kuma tabbatar wa kansa cewa lallai so na hakikanin so ƙwaya ɗaya ne tak, kuma shi yake yi wa Hanan ɗinsa. A ɓangaren Suhaila da Lida, su ma babarsa a baya ba, don rayuwar aurensa kam abar kwatance ce, haihuwar ta dai shiru tukunna. Saboda planning suka yi don ta samu nutsuwar karatunta, wanda watanni kalilan ne ya rage mata ta kammala final year ɗinta. Bayan shekaru 3, tuni har su Lida sun soma aiki a babban kotuna. Shi Lida an bar shi a nan Federal High Court ɗin na nan Zaria. Yayin da shi kuma Fresh aka yi posting ɗin shi a can Supreme Court da ke Abuja. A yanzu haka sun yi aure da ashwariyarsa, har tana ma ɗauke da juna biyu. Ita kuwa Suhaima tana da ɗanta ɗan shekara 1 mai sunan baban su Lida, wato Ahmad, ana kiransa ne da Ammur. Fadima kuma tana ɗauke da tsohon ciki, haihuwa yau ko gobe. Yan uku an girma sai uban wayo. Arzikin Mahmud sai da bunƙasa yake yi. Dr. Shamsu tsufa ya soma kama shi, don haka ya yi ritaya, sai ya miƙa wa Mubarak muƙaminsa. A yanzu Mubin ya koma Chief Medical Director, kowa na tattalin matansa da 'ya'yansa, dukkaninsu rayuwa suke yi a barkwatance da sha'awa. Zancen jinnu kuwa babu su babu lamarinsu, babu wanda ya fi ƙarfin Ubangiji sai dai idan baka kai kukanka gare shi ba. Ita ma Ruki ta yi aurenta. Usi kuwa bayan ya kammala masters ɗinsa ya samu aiki a wani banki, don dama accounting ya karanta. Dama suna soyayyar ɓoye da Hafiza 'yar gidan Baba Mu'azzam, har asirinsu ya tonu. Bayan ya yi settling ɗin komai, aka ɗaura musu aure gaba ɗaya har da Afrin da Arham ɗinta. Ita kuwa Auta Rafi'a ita kaɗai ce ta rage musu yanzu a gida, domin yanzu haka ma a SS2 take. Haka wannan ahali dai suke gudanar da rayuwarsu cike da farin ciki da ƙaunar juna. Mai sauraro, a nan muka kawo ƙarshen karanta wannan labari mai suna Shin So Ɗaya Ne, wanda Hafsat Hafnan ta wallafa. Alkhairan da ke cikin wannan littafi Allah ka sada mu da su, aka san haka kuma Allah ka yafe mana. Godiya ta musamman ga marubuciyar wannan littafi bisa yadda ta jajirce ta kawo mana wannan labari mai suna Shin So Ɗaya Ne, da fatan kun amfana da darussan da ke cikinsa. Haka zalika godiya da jinjina a gare ku ga waɗanda suka bibi wannan labari tun daga farkon sa har zuwa yau da muka kawo ƙarshen sa. Allah ya saka wa kowa da alkhairi. A madadin Mujtaba Abdulrahman da kuma Abdulbasit da Abdulmumin, Zainab Mai Agogo ke cewa sai mun sake haɗuwa da ku a cikin wani sabon labarin namu na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin Zuciya na YouTube. Muradin Zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a wade